Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Tana sakowa falon ƙasa ta hangi Jakadiya da sauran 'yan matan nata sun yi cirko-cirko. Mai zai faru? Saudiya ta ya fito Jakadiya da hannu, sannan ita kuma ta koma sama. Tana zama kan kujera, Jakadiya na hayowa ta durƙusa gaban Saudiya da cewa, "Ga ni ranki shi daɗe." Saudiya ta ja aji inda ta ce, "Me ke faruwa a gidan ne nake ta cin hayaniya?" Jakadiya ta ƙara rusunawa da cewa, "Allah shi taimake ki, wai wata baturiya ce ta zo ta ce wai ita matar Yarima ce, shine ake hayaniya a waje, aka hana ta shigowa, shine mai taba ya aiko ya ce a shigo da ita." Zan iya cewa Saudiya mutuwar zauna ta yi, ba ma su ma ba, don gabaki ɗaya sai da ta rasa a duniya take ko kuma a lahira. Hatta kanta da ke saman wuyanta sai da ta ji yayi mata wani masifar nauyi kamar an ɗora mata dala da gauran dutse. Ƙirjinta ya soma bugawa da ƙarfin gaske, ta runtsa idanuwanta da ƙarfi, ta kasa ko da ƙwaƙwaran motsi. Bata san lokacin da Jakadiya ta bar wurin ba, sai dai ta buɗe ido ta ga bata ganta ba. Kamar kuma wacce aka tsikara, ta miƙe ta soma kaiwa da komowa a cikin falon, wanda inda za a ɗora mata wuƙa a wuya ba za ta iya faɗin ga tunanin da take ba. Ta kai ta kawo, ta yi sawu ya fi 50 a cikin falon nata, kafin lokaci ɗaya ta faɗa cikin kujeru tare da fashewa da wani irin kuka mai sauti. Shi kenan ita kuma ta san ta ƙare. Dama ashe shirin da Yarima ya mata aure ya tafi bata sani ba, tana nan tana zara idanuwa, ya je ya auro mata baturiya. Kenan tata ta ƙare, tunda har ya auro zaɓin shi, dan ba za ta mance ba auren su na baya ya sha faɗa mata matan Turawa su ne zaɓin shi. Wayyo Allah na! Shikenan kuma ta san ta rasa shi, ta rasa Yarima har abada. To yaya za ta yi kuma da ɗimbin soyayyar shi da ta addabar mata zuciya? Saudiya ta ci gaba da darzar kukanta wanda ba ta da mai lallashinta. Aka har aka kirayi sallah magriba, sai da ta yi da ƙyar kafin ta iya miƙewa ta nufi ɗakin baccinta. Ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta fito ta hau sallaya tana zubar da hawaye har ta gama sallamewa, ta kife kanta saman sallah ta ci gaba da darzar kukanta mara sauti. Babu kuma wanda ya shigo ɓangaren nata balle ta san halin da ake ciki har dare ya so matsalawa. Saudiya ta yi sallar shafa'i da wuturi, sannan ta miƙe ta haye kan gado ta kwanta, zuciya ta cike da kunci da kuma damuwa. Haka ta farkawa gari cikin wani irin matsanancin ciwon kai, da ƙyar take iya buɗe idanuwanta. A haka Jakadiya ta shigo ta rusuna gaban gadon da Saudiya take kwance, ta ce, "Ranki shi daɗe, mai martaba ya aiko da mota a zo a ɗauke ki yanzu." Saudiya ta kasa magana, sai dai kai kawai ta iya ɗaga mata, har Jakadiya ta miƙe ta koma ta durƙusa tana faɗar, "Bara a taimaka miki ki shirya, ranki shi daɗe." Da hannu Saudiya ta tsaye da ita alama ba ta da haka ta miƙe ta fice. Saudiya ta yunkura ta miƙe da ƙyar ta nufo ban ɗaki ta haɗa ruwan zafi, sai da ta gasa idanuwanta da suka kumbura suka yi mata wani luhu-luhu alamar ta ci kuka har ta gaji. Sannan ta sarƙa wa kanta shawar ruwan zafi, ta yi wanka, sannan ta fito. Mai kawai ta murzawa jikinta, ta ɗauki kayan da ta tarar an fiddo mata ta saka, riga da zani.
Ne wani sabon yadi mai laushin gaske kamar voile, amma three cabina mai green da yellow a ciki. Ko kallabin kayan bata ɗaura ba, ta ɗauki sabuwar abayar ta milk ta saka, sannan ta zura takalmin ta mara nauyi ta fice, idan ta cike da ƙwalla da dauriya ta hana shi zubowa. A haraba waje ta samu motar dogaran sarki na jiranta, shi ya buɗe mata motar ta shiga, sannan ya maida ya rufe ya ja ta saka tafi. Sai a cikin motar ne hawayen da Saudi ke ƙoƙarin riƙewa suka samu damar gangarowa, ta haɗa kanta da cinyarta ta ci gaba da kukanta mara sauti. Ƙarar buɗe ƙofar ne ya sa ta yi saurin ciro kanta tare da goge hawayen da suka ɓata mata fuska. Nan ta ziro ƙafarta ta fito daga motar jikinta a sanyaye. Dogaran ya mata jagora har zuwa ƙofar da za ta kai ta falon na mai martaba, sannan ya nuna mata ƙofar ta tura ta shiga, shi kuma ya koma. Bata sha wahala wurin isa falon mai martaba ɗin ba, don ta shiga da yawa tun kafin zuwanta da Yarima. Da sallamata ta shiga, jikinta da zuciyarta na rawa, musamman da ta yi tozali da mai martaba da kuma Yarima tare da momi, sai kuma wata ba Indiya da ke gefen momin wacce ta sha kyau cikin wasu marun ɗin riga da siket masu haɗe da gyalen su domin sun mata masifar kyau. Irin kayan nan ne da 'yan Indiyawa ke sawa su saka ɗan ƙaramin a wuya. Saudiya ta ji wani jiri na neman kayan da ita ta yi saurin durƙusawa tana gaishe da mai martaba tare da momi. Ko inda Yarima yake bata kalla ba, ta yi dirshan a ƙasa. Mai martaba ya gyara zama da cewa, wannan zaman naki ne, da fatan zaki ɗauki abin da na faɗa miki ki kuma yi aiki da shi. Jiya mun yi zama a nan gaba ɗaya danginmu, ko in ce ma gaba ki ɗaya gidan nan, akan wannan baiwar Allah wacce ta zo ta ce matar Yarima ce, wato Faridat. Da farko na yi zaton ƙarya ta, da haka na sa aka haɗo taro aka kuma kira Yarima. To alhamdulillah mun fahimci gaskiya ne tafiyar da Yarima yayi a lokacin rabuwar auren ku na farko. Ya je ya aure ta, daga baya kuma ya taho ya baro ta saboda wasu matsaloli. To a farko dai na ce sai dai a raba auren, amma aka ce idan aka yi haka ba a yi mata adalci ba. Da haka na yarda ta zauna ɗin tunda har ta baro ƙasarta ta biyo shi. Da haka na ce za ta kwana a nan zuwa yau in haɗa ku in muku nasiha. Dan Allah Saudiya, ki rungumi ƴar uwarki ku zauna lafiya. Ki sani shi aure muƙad daga Allah, duk yanda Ubangiji ya kaddaro wa bawansa bai isa ya canza ba. Ki ja ta a jikin ku ki zauna lafiya, dan Allah kada a samu wata baraka daga wajen ki, kin ji? Saudiya ta ɗaga masa kai da ƙyar tare da mayar dawayen da suka cika mata idanuwa cikin baƙin ciki da takaicin abin da kunnen take jiye mata. Ya ma za a ce ta kishi da ba Indiya alhalin tana bahaushiya kuma bakar mace, bayan dama can Yariman ba san ta yake ba, ya tsane ta, balle yanzu da ya samu abin da ran shi ke so. Ta san kishin ta ya bushe. Tana jin lokacin da momi ma ke musu nasiha, sai dai babu abin da take fahimta a cikin maganganun, har mai martaba ya rufe taron da yi wa Yarima nasiha inda ya ce, kai kuma ka ɗauki matanka ko tafi, amma fa ina ƙara gargaɗinka Yarima da ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a tsakanin matanka. Ka sani duk wacce ka zalunta a cikinsu sai Allah ya kama ka, kuma ni kaina ba ƙyale ka zan yi ba, sai na ɗauki mummunan mataki a kanka, don ba zan ɗauki sakarcin banza ba. Yarima ya amsa da insha Allah zan kiyaye, sannan ya miƙe suka jera suka fice. Momi ta rufa musu baya. Suna zuwa falon tsakiya, momi ta ja hannun Saudiya ta saka mata wata 'yar ƙaramar kwalba. Saudiya, aje ai ta haƙuri kin ji? Momi ta raɗawa Saudiya kafin ta juyo har momi ta juya baya ta yi cikin falo da suka baro, inda da alama kunya ce irin tasu ta manya ta kama ta. Saudiya ta rufa su Yarima baya idan ta cike da ƙwalla, wato kowa tausayin ta yake yi kenan, saboda za ta yi kishi da haɗaɗɗiyar ba Indiya mai kyau da wayewa. Nan ta sa tafin hannuwanta ta share ƙwallar da ke shirin zubo mata. Motoci biyu ne a waje, ɗaya daga cikin motar Yarima ce, ɗaya kuma motar masu gadi ce, wato motar dogare. Yarima ya dubi Saudiya ya yi mata nuni da ta shiga motar, ko inda yake bata kalla ba don ba ta buƙatar sake kallon shi a rayuwarta. Daga shiga motar shi ta kwamace ta koma gida a ƙasa, don haka ta wuce shi ba tare ta bi ta kan shi ba. Carab ta ji yayi da hannunta. Saudiya ta waigo ta kalle cikin masifa tana faɗar, me aka mala, ina ruwanka? Ko dole sai na shiga motar taka? Ruwana na shanye, motar kuma dole sai kin shiga.
Ko kuma na ɗauke ki da hannuna na sa. Duk Yarima ne ke furta mata waɗannan maganganun. Tsabar haushi, Saudiya ta rasa abin da za ta ce masa, kawai sai ta faɗa motar don ba ta buƙatar ci gaba da kallon shi, ta tsane shi. Idan kuma ta ce za ta sake magana, to kuka ne zai ƙwace mata. Tana zama cikin motar, Farida ma ta shigo, wacce ke fitar da ƙamshin sassanyen turare na musamman, domin kai da jin ƙanshin turaren ka san turare ne da aka kashe manya-manyan kuɗi wurin siyan shi. Yarima ya shiga motar, sannan Dogari ya mai da murfin motar ya rufe. Rufe motar yayi ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Yarima kuwa ya soma lallashin, bakinsa na furta, "I'm sorry baby, please stop, please stop crying." Maganar da ya ce ya sa Saudiya saurin juyowa tana kallon su. Farida ta ɗago kanta ta soma magana cikin harshen Turanci. "I miss you so much. I really miss you so much to the extreme. I just can't spend a minute without seeing you there. Please just look into my eyes." Idanuwa suka kura juna kamar wanda aka haɗa magana ɗisu a tare, suna ta kallon kallo. Saudiya ta yi saurin rantsa idanuwanta cikin faɗuwan gaba da gigita. Nan fa Saudiya ta shiga cikin bala'in tashin hankali, ta kifa kanta cikin cinyarta, ta rushe da wani irin kuka mai ɗaga hankali. Tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin an yi irin wannan al'amari a gabanta ba sai yau. Yau ɗin kuma da mijinta wanda take jin soyayya shi fiye da komai a rayuwarta. Dama ta mutu ta huta, ko kuma ƙasa ta tsage ta shige ciki ta yi wa kanta kabari a nan, ba ma sai an rako ta ba. Wayyo Allah na! Nan ta shiga rusar kuka da tashashshiyar muryarta, dan ba ma wanda ya san tana yi, dan Yarima ya shiga wata jihar daban, ya yi kewar soyayyar Farida. Ƙara buɗe motar ya sa Saudiya saurin jan hijabinta ta rufe fuskarta saboda kukan da take, inda su wanyan har sai da aka buɗe motar kafin su iya ƙarfin halin fitowa. Tunda Saudiya ta samu ta fice daga motar, ta ja jikinta zuwa ɓangarenta, tana jin Yarima na kiran sunanta, amma bata kula shi ba. Da azam ya bi bayan Farida na kiran shi da baby, bai tanka mata ba. Saudiya na shiga falonta ta ji alamar ya biyo ta a baya. Aiku ta idaye benen falon nata da gudu dan kar ma ya cin mata. Tana shiga falon tsakiya ta mai da ƙofar ta kulle, ta silale a gurin tare da rucewa da wani irin kuka mai daga hankali. Yarima ya ƙara so bakin ƙofar falon nata ya soma kwankwasawa. Saudiya na jin shi ta yi banza da shi, ta tsane shi, ba ta ƙaunar ta sake buɗe ido ta gan shi a kusa da ita. Ta ɗago kwalbar da momi ta bata ta wani ɗan turare ce, bata san lokacin da ta wurgar da shi ba a tsakar ɗakin, dan ta san bai da wani amfani a wurin da wanda za ta yi dab da shi ɗin ba ta ita yake ba. Yarima ya gaji da kwankwasa ƙofar, ganin yayi babu alamar za ta buɗe masa ƙofar ya sa ya juya a dole yayi gaba, zuciyarta cike da haushin kanshi akan abin da ya faru. Sai yanzu ma haushi da takaicin kansa suka kama sa, yadda har Farida ta ribace shi suka ci mata fuska a gabanta. Saudiya kuwa ta ci kukanta ta ƙoshi, babu mai lallashinta har ta gaji dan kanta ta yi shiru saboda wani irin ciwon kai da ta ji ya sako mata mai zafin gaske. A dole ta miƙe da ƙyar tana share ƙwallonta ta nufi ɗakin baccinta, ta yi saman gadon alfarmarta ta kwanta tana faman sauke numfashi da ƙyar da ƙyar kamar wacce ta sha wasan kokawa ta gaji. Yarima ya shiga ɓangaren shi tare da Farida, amma zuciyarsa da tunanin shi suna kan Saudiya, duk da har yanzu yana jin haushinta, to amma ya damu akan abin da suka yi mata ɗin, don ko ba komai ya fahimci ba ƙaramin haushi ta ji ba, don ya lura da kukan da take, shi yasa ma ya bi ta ta kuma ki sauraren shi. Dan haka yake so ya koma ya ga idan ta wuce, da haka yake so ya koma ya ga idan ta huce, amma babu damar hakan, dan yau kan Farida ta kasa ta tsari da nata salon wanda ta kware akan shi. Duk yadda Yarima ya so ya fita bai iya samun hakan ba har sai bayan sallar magriba, sannan ya samu ya wuce daga masallaci. A kwance ya same ta saman gadonta, ta yi rubda ciki, ta tokar gwiwon hannunta saman fulo, ta lallaba fuskarta da hannuwa, gashin kanta a baje yake, bata daure shi ba, duk ya baje saman bayanta da gefe gefen fuskarta. Ya tokare daga bakin ƙofa yana cewa, "Ba dai kuka kike ba har yanzu?" Magana shi ta daki dodon kunnen Saudiya, bata ji shigowar shi ba kwata kwata, da haka cikin dabara ta goge hawayen nata kafin ta yi ƙarfin halin faɗar, "Dama mutum na yin kuka ne babu abin da ya dame shi?" Yarima ya ce, "Sosai ma mana, idan kishi ya hargitsa masa zuciya." Saudiya ta waro ido cikin mamakin yadda aka yi fahimci hakan, lokaci ɗaya kuma ta yamutsa baki kafin ta ce, "Ai da yake ma'ana yin kishin ne akan abin da ake so, ba wanda aka tsana ba. Kaga kenan baka da mahallin da zuciyata za ta iya ajiyewa ta yi kishi A kansa. Yarima ya murmushi kafin ya ce,
Shi yasa kenan da kika ga muna magana da matata a mota kika sanya ihu kenan ko?
Duk da ba ganin fuskar ta yake, amma ya san magana ta nushe ta, dan sai da ta waigo a rikice ta kalle shi kafin ta ja tsaki ta miƙe ta sauko daga kan gadon ta gitta shi za ta bar masa ɗakin. Yayi saurin shan gabanta da cewa,
Ina zaki je haka? Wato ke ba kya son gaskiya ko? Zaki fita ki bar min ɗakin dan na faɗi gaskiyar abin da ke cikin zuciya na ko? To dan Allah in tambaye ki, ki faɗa min da me zaki ragu dan kin fito kin furta min soyayyar da ke binne a cikin zuciyar.
Saudiya ta matsa daga inda yake da cewa, saboda ban iya ƙarya ba ne ba shi ya saka, ko ban iya yaudara ba.
To wacce kika yi min kuma fa? Ko kin manta da aure na kika kira wani ƙaton banza a can? Ko har kin tuba ne?
Yi magana tare da tsare ta da razananin idanuwansa wanda suka nemi rikitar da ita. Saudiya ta ja da baya da cewa, saboda shi nake so ba kai ba shi ya saka. Sai da yi wata yar dariya kafin ya ce,
Haha, ƙarya kike wallahi, saboda dai kina so ki ƙini kamar yadda na ƙi ki a baya, dan ki ma kirama abin da na miki. Amma batun so na Saudiya, ai tun auren mu na farko na san akwai shi a cikin zuciyar, shi yasa ma na dawo na jajirce na aure don na taimakawa zuciyar da ta kamu da soyayya ta.
Za ta yi magana yayi saurin katse ta da,
Kin ga malama, ba wai wannan muhawar ce ta kawo ni ba, zuwa nan in ji yaya za ku raba zaman gidan nan a tsakanin duk da na san uwar gida ya kamata na tambaya, to na ga ita bata san da tsare-tsaren ƙasar nan yake ba shi ya saka.
Saudi ta watsa masa wani irin kallo mai ciki da bakin ciki kafin ya yi ƙoƙarin furta, kaga ban da buƙatar wannan. Duk da Yarima ya ji haushi amma sai ya dake ya yi baya yana faɗar,
To ki faɗa kaji dan su tattabaru tashi suke, na san 2 days yayi wa kowaccen ku.
Bai saurari abin da za ta ce ba, ya yi waje bata cike da haushi. Bayan kwana 2 Saudiya ta fita daga shirgin Yarima, ta cire shi daga tsarin rayuwarta, fahimci ba san ta yake ba, duk kalaman shi na baya yaudara ne. Don haka ko da ya ce zai raba musu girki, kowa ce mata ya kwana bibbiyu, kowa ce mata ya kwana bibbiyu, domin ita bata ma yi zaton da gaske yake ba. Da haka ko da tafi makaranta bata dawo gida ba sai yamma likis. Tana shiga ɓangarenta kai tsaye ruwa ta watsa ta da doguwar riga ta yi sallar magariba, ana yin isha ta yi tare da shafa'i da wutur, sannan ta miƙe ta sauya rigar bacci tana ƙoƙarin kwanciya. Jakadiya ta shigo ta rankwafa a gabanta da, ranki ya daɗe, Yarima ya ce a sanar da ke yau ne za ki karɓi girki. Saudiya ta watsa mata wani kallo tamkar ita ce Yarima, inda ta ce, kin ga ki sanar da shi ina da abubuwa mai muhimmanci a gabana, ya ba mai buƙata. Jakadiya ta zaro ido tana kallon Saudiya baki sake. Saudiya ta ɗago tana ta kalle ta, jiki na rawa. Jakadiya ta miƙe tana faɗar, to ai shi kenan. Ta yi gaba cikin hanzari. Saudiya ta ja tsaki ta juya ta haye kan gadonta ta yi kwanciyarta, zuciyarta cike da haushin Yarima don ta san ba dan yana so shi ma ya wannan, illa dai kawai bai san ya saba maganar mahaifin shi. Idan ta yi ciko da kwalla ta rasa dalili, duk wannan haushin nashi da take ji bai hana zuciyarta ƙara san shi ba. Tana kwance ta ji ƙara tura ƙofa tare da sallama, nan ta ɗago da sauri ta dube shi, sai yake da farar jallabiya mai haɗa da hulat wacce aka ƙawata da aikin hannu. Saudiya ta ɗauke kanta zuciya ta shaƙe da mamakin zuwan nashin. Saudiya ta ɗauke kanta zuciya ta shaƙe da mamakin zuwan nashi. Saudiya ko tashi zaune ta yi da cewa, malam lafiya? Bai kula ta ba. Washe gari tana cikin baccinta ta ji an ja mata hanci da zafi, ta yi saurin buɗe idonta ta gan shi tsaye a gabanta. Bata san lokacin ta wanke shi da harara ba. Wata 'yar ƙasaitacciyar dariya ce yayi kafin ya ce,
Kinga ki tashi ki je ki sallah, lokacin sallah yayi.
Saudiya ta juya masa kanka ake ji. Tsabar haushi ma rasa abin cewa ta illa ta watsa masa wani kallo ta miƙe kawai dai cikin banɗaki ta bar shi a tsaye yana dariya ƙasa ƙasa, dan a yanzu yana jin daɗi ya ga ya kular da ita.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com.
Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.